Ni nan da ka ganni na fi ka siyasa, kuma ni na fi ƙarfin wani mutumi ya fito ya ce wai in zan yi siyasa in yi siyasa, in malanta zan yi. Ni nan ina wa'azi kuma cikakken ɗan siyasa ne ni daren dam, ba wani shege da ya saura. Bari in gaya maka, na rantse da Allah. Kuma za ka gane cewa siyasa ta ni ba irin taka bace ba, saboda mu ba siyasar jahilci muke yi ba, siyasa ce ta wadda muke so al'umman mu dole sai siyasa ta taimake su, domin dan haka ne ake yin ta. Ka ce na zagi Rabi'u Musa Kwankwaso, haka ka ce ko? Ka ce na zagi Tinubu, na zagi Barau, duka ka kawo waɗannan ka ce na zage su. Saboda kai dama abun da aka ajiye kake nan ka dinga yi. Idan ka tashi yin magana, in ka tashi sai ka wa mutum sharri. Ya faɗi wata magana sai ka ce ga abin da ya faɗa. Kafin na ci gaba da karanto littafi ɗin kamar yadda muka saba, akwai martani na minti 2 dangane da wani mara kunyan yaro wanda ake ce masa ɗan kiyashi ne kowai, ɗan sauro ko ɗan guda ko yawa, ɗan wannan ɗan guda, wanda Barau Jibrin ya ɗauke shi a matsayin watakila shine mai kare muradun siyasarsa, a biya shi ya zagi mutane yadda ransa yake buƙata. To da farko kowa ya san maganganun da ya faɗa a baya na cewa ya yi dira na gobe kiyama Allah ya tashe shi da Bola Tinubu da kuma Barau Jibrin. Wannan dalilin yasa da na ga bidiyo ɗin na fito ni ma na masa bidiyo da shi da ire-irensa masu irin wannan tunanin. To da farko tukunna kafin na je kansa minti 1, akwai ayoyin da ya kamata in kawo wancan lokacin guda biyu, watakila saboda baya lokaci, da kuma ko da hadisi guda ɗaya ne watakila in kara shi tare da su ayoyi ɗin. Da farko ita wannan rana da shi wancan bawan Allah yake maganar cewa Allah ya tashe shi tare da waɗancan mutanen, ya kamata ya sani Allah subhanahu wataala cikin Alkur'ani ya yi mata kirari daban-daban saboda tsabar tashin hankalinta da bala'inta. Allah subhanahu wataala a taƙaice abin da ya ce, yawma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadha'u kullu dhati hamlin hamlaha. Allah ya ce wataran nasa sukara, Allah ya ce wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa lallai wannan ranar rana ce wacce take mai ciki da cikinta bai isa haihuwa ba za ta tsuguna ta haife ɗan. Bayan ta tsuguna ta haife ɗan a matsayin bai isa haihuwa ba, sannan Allah ya ce wata ran nasa sukara. Allah ya ce za ka ga mutane suna maye. Allah ya ce wa mahum bi sukara. Allah ya ce ba kayan maye suka sha ba, ba abin da suka sha, sai dai tsananin azabar Allah ce ta wannan rana ɗin. Idan baka gane ba, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce yawma yafirrul mar'u min akihi, ranar da mutum zai gudu ya bar ɗan uwansa, wa ummihi wa abihi, ya gudu ya bar babarsa, ya gudu ya bar babansa, ya kai da kafarsa, wa sahibatihi wa bani, ranar mutum zai gudu ya bar matarsa ya bar 'ya'yan. Kamar ka tambayi Allah, Allah me yasa? Sai Allah ya ce li kulli imri'in minhum yawma idin sha'anin yughni. Saboda a wannan ranar kowane mutum sha'anin da ke gabansa, ma'ana bala'in da ke gabansa ya ishe shi. Idan duka baka gane ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin wani hadisi ingantacce ba mu labari yadda annabawan Allah da kansu a wannan ranar su da kansu suna shakka ta abin da zai faru. Su da kansu suna jin tsoron ya za su tunkari Allah a wannan ranar, saboda ba su san matsayinsu ba. Waɗanda su fa a duniya waɗannan annabawa ɗin gaba ɗayansu tun daga duniya Allah subhanahu wata'ala ya musu alƙawari yan aljanna ne su. Babu annabi guda ɗaya da tun daga duniya Allah bai masa alƙawarin aljanna ba. Amma ranar kiyama annabawa suna nafsi nafsi ta kansu suke yi. Shi yasa ma su kansu annabawa ɗin babu wanda suke ganin ya kamata su tunkara face Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kowa a wannan ranar babban meeting point nashi, babban gurin da in mutum ya je yake tunanin ya tsira shine ya gan shi tare da annabi sun tashi. Duk wanda ya waiwaya ya ga ba su tashi tare da annabi ba, gaskiya ana sa masa ran da ƙarshen matsala ya gama samunta. Shi yasa a koda yaushe idan mutum zai roki wanda yake son Allah ya tada sura na gobe kiyama, farko ka fara rai cewa kana son ku tashi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ganka ga ka gashi, ko ka gan shi a cikin tutarsa, ka ganka ga ka ga mutanen da suke tare da shi a lokacin. Da ka baka samu haka ba to kai failing. Sannan abu na gaba da nake so in ƙara jawo wancan hankali akai, tunda na ga har yanzu bai gane shi jahili ne ba, shine na farko Ina son ka gane, kamar yadda a bidiyon da ka mayar mun da martani, kai da kanka ka ce babu wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. To me tabbas ɗinka Tinubu da Barau Jibrin in sun mutu 'yan aljanna ne a ranar, har da kai kake ƙoƙarin ka tashi tare da su? Kaga wannan abin da ka faɗa na cewa kana son su Tinubu da Barau Jibrin ku tashi tare, shi yake nuna tun daga duniya kai ka ba su aljanna, ka yadda kurin aljanna za su tafi. Saboda haka tunda haka ne, sai kai wa Allah ka rantse kawai saboda miliyan 2 ko miliyan 5 da Sharon da aka baka. Saboda haka shi yasa yanzu iya abin da za ka yi, kai wa Allah ka rantse, ka nuna wa Allah kai ka isa tun daga duniya ka faɗi gurbin da waɗannan mutanen za su faɗa. Shine kana raya cewa waɗannan mutanen kawai kai tsaye tun daga duniya, kamar yadda aka yi wa sahabbai alƙawarin aljanna, kowa yake ƙoƙarin son ya ga ya tashi tare da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin sahabbai za su tashi tare da Annabi ne. Saboda haka kai kuma za ka tashi tare da wa'incan, domin ka kai su matsayin wa'innan. Saboda haka duka maganganunka haka suke nufi. Saboda haka amma da aka gaya maka wannan, aka yi maka bayani, saboda haka sai ka nuna cewa kai cikakke ne kai. Shi yasa dama kamar yadda na faɗa, daga jin kalamanka da irin yadda kake saka tufafinka, wani lokacin da gangan dama irin ku suke irin wannan. Saboda me? Saboda su nuna duniya su 'yan tasha ne, su sun shirya iskanci. To kai tsaye abin da nake so in gaya maka, ni na girmu siyasar jiha, na girmu siyasar constituency ta senator. Abin da yasa na gaya maka haka, ka je, ai dan media ne kai, ka bibi waɗanda suka yi kamfen na Muslim Muslim ticket. In dai baka ganni ba, na yi ƙarya. Duka ka bincika, bana cikin waɗanda suka yi wa Tinubu kamfen ɗin da ya zama shugaban ƙasa. Na rantse da Allah, da kanka ka yanka abin da zan baka na diyyar maganar da na gaya maka. Ka yanka, wallahi zan tura maka, zan baka. Ni na fi ƙarfinka, ni ba sa'anka ba ne ba. Da za ka zo midiyar da kana kare Barau, kuma ta tabbata in dai kai ne za ka dinga fita kana kare Barau Jibrin, ta tabbata Barau Jibrin kasawarsa ta fito fili. Bai da 'yan midiya, ba shi da wanda ya kamata ya kare shi, ya kare manufofinsa. Kuma wannan shi yake nuna cewa team ɗin Barau Jibrin sun ma raina 'yan constituency ɗin da Barau Jibrin yake wakilta, domin a ce duk masu ilimin addini da na bokon da suke constituency ɗinsa, a ce a rasa wanda zai zama shine mai bashi, wataƙila mai taimaka masa na musamman a ɓangaren da kake ce kai ne sarkin yaƙinsa, a ce kai zaka zama sarki. Ai kaga ai wannan gazawa ta riga ta fito fili. Ya zama da cewa wanda zai kare mutumin da ke neman al'umma, irin kalamanka yake yi, irin maganganunka yake yi na 'yan tasha. Abu guda uku da zan rufe da shi. Ka ce na zagi Rabi'u Musa Kwankwaso, haka ka ce ko? Ka ce na zagi Tinubu, na zagi Barau, duka ka kawo waɗannan, ka ce na zage su. Saboda kai dama abun da aka ajiye kake nan ka dinga yi. Idan ka tashi yin magana, in ka tashi sai ka wa mutum sharri. Ya faɗi wata magana, sai ka ce ga abin da ya faɗa. Yadda kake jin Bahaushe ne kai, ni ina jin ma na fi ka Hausa, domin Hausar ka har yanzu ma ba Hausar kirki ba ce, domin ba garantin Hausa kake yi ba. Ni nan in kana jin kai ɗan Kano ne, in baka san ni ba, ka koma cikin garin Kano, ka bi a hankali, ka tambayi wanda ya san ni. Ni nan ɗan cikin garin Kano ne, tsakiya. Ko an raba Kano gida 10, mu nan muna yan metropole, muna tsakiyar gari. Ba a isa a fidda mu daga cikin Kano, Kano tsakiyar gari ba. Mu muna nan domin mu ne yan municipal local government. Saboda haka ni gaba da baya ni ba sa'an ka ba ne ba. In Kano kake takama da ita, wallahi kai baka isa ba, baka kai ba. Shi yasa kuma abin da nake so ka gane shine, da kai da wanda kake karewa, lallai da wurwuri wanda kake karewa dama yana da matsaloli guda biyu. Yanzu ka bashi matsala ta uku. Matsala ta farko, Barau Jibrin ya fito a APC, jam'iyyar da, kamar yadda zan maimaita, jam'iyyar da ta zalunci 'yan Najeriya, kuma 'yan Najeriya suna jiran 2027 sai sun kada ita, kuma in Allah ya yarda wallahi sai ta faɗi. Na farko kenan. Na biyu, na faɗa na ce Barau Jibrin yana kashe kuɗin siyasa, ko yana kashe kuɗin constituency, ko yana kashe kuɗin da yake samu ake tura masa daga federal government inda bata dace ba. Ina nan akan bakana, domin kamar yadda na ji kuna faɗa a program, na ji wasu suna faɗa cewa a yanzu haka Barau ya sai babura 10,000, in na ji bayanin daidai. Babura sun kai guda 10,000, duk babur guda ɗaya akalla yana kai wajen naira miliyan 1 ko yana kai miliyan 1 misali. Mu bar shi a miliyan 1. Guda 10,000 nan, inda gaske ne akwai su a ƙasa. Kuɗin nan ya tasamma naira biliyan 10. Yanzu naira biliyan 10 a local government nawa za a je a yi creating kamfaninnikan takin zamani da biliyan 10? Sannan motocin da Barau ya raba, daga sanda ya fara raba motoci, na san ya raba mota ta kai 100 a ƙaramin lissafi kenan, ko ta kai guda 1,000. Dan daga sanda Barau ya fara raba motoci, wallahi sun matallahi na san ba magana mota 100 ake yi ba. To kaddara Barau ya raba mota 100, in dai Barau zai raba babura guda 10,000, zai raba motoci guda 100. Motocin nan ƙaramin takadiri duk guda ɗaya miliyan 5 ko miliyan 4, ba shi ma miliyan 5 5. Kaga idan ka haɗa da kuɗin da Barau ya sai waɗancan baburan da kuɗin da Barau ya zo ya sayi motoci da su, Ba ƙaramin ministries, ministry ba, ƙananun ma'aikatu za a yi creating waɗanda ko bayan Barau ya bar Senate, waɗannan al'ummar da Barau ya mulka za su ci gaba da shan roman demokuraɗiyya. Domin dan haka ne dama aka shigo da demokuraɗiyya, don saboda mutane su amfana. Amma idan ka ba mutum mashin ko ka ba shi mota, wallahi waɗansu daga sanda aka ba su, daga lokacin suke biyawa ta inda suke siyarwa. Mutum ya je ya sayar, in ya sayar ya karɓi kuɗin. Idan abin miliyan 1 ɗan siyasa ya bashi, sai je sai da shi ₦500,000. Kaga an yi asara goma da goma. 500,000 ɗin kuma ba za ta yi masa wata 3 ba ya kashe ta, saboda dama ba wahala ya samu ba. Saboda haka ƙarshe sai kaga duka waɗannan tsare-tsaren ba sa wa al'ummar mu maganin yunwa da kishirwa da talaucin da suke ciki. Kullum sai a dinga dawowa gidan jiya. Saboda haka dan na fito ina faɗan gaskiya kan ya kamata a daina wannan siyasar jahilci ce tun ta zamanin zanatin sanctuary. Shine ni kake gaya ni ba za ka yi min barazana ba. Domin in dai dan bindiga a cikin daji zai iya fitowa ya ce shi ya shirya akan ta'addancinsa, wai zai iya mutuwa, baya jin tsoron mutuwa. Ni ka isa ka zo ka ce min wai ina zagin shugaban kasa, ina zagin Barau Jibrin, ni ka isa ka min barazana? Ai ni baka isa ka min barazana ba. Ai ni already da ka ganni nan, I am ready to koma menene. Idan mutum na faɗa masa magana yana ganin cewa bata mar daɗi ba, duk damar da yake da ita, ina faɗa karatu na cewa dan Allah ya ɗauka a kaina, kar ya bar ni in kwana. Domin ni na ga nawar ma in bar duniya, wallahi na ga nawa, saboda na daɗe. Dan tun shekara kusan 20 ya kamata na mutu. Amma ka gani nan ban mutu ba, ina rayuwa. Wallahi ko yau na mutu, wallahi na ci overtime. Kai baka san ni ba ne. Saboda haka ni da kake gani na nan, na fi ƙarfin wai ka dinga tsammanin cewa maganganun da nake faɗa wai kwanan nan ne na tsiri faɗar su. Tuntuni haka Allah ya yi, haka rayuwata take. Ba mutumin da ya isa in shakkar faɗa masa. Wallahi ko da in na faɗa masa, duk abin da zai faru zai faru. Ni haka nake, sai na faɗa. Ya rage nan in wanda na faɗa wa duk abin da zai rage yayi. Kuma ai zai zama abun kunya. Mutum kana mulkan mu, mu fito mu gaya maka gaskiya, ka tura yara su zage mu. Mu fito mu faɗa maka abin da zai ka tura yara su zage mu. Mutane kake nema ko? Muna nan ai, Allah kai mu 2027 din. Ai idan kuka nufa. Wallahi tallahi yanda kuka ci mana mutunci kuna muna nan. Ba maganar cin mutunci, amma wallahi sai mun muku zazzaga bera a buta. Domin kamar yadda na faɗa, kai kana cikin matsala ta uku ta Barau Jibrin. Kaga na farko na faɗa na ce Barau dan APC ne, kuma APC ta zalunci mutane. Ko ta dalilin APC Barau ba abin da zai ko ba abin da kana ba za su bashi ƙuri'a su ba. Bayan wannan, kamar yadda na faɗa, Barau Jibrin yana kashe kuɗinsa inda bai dace ba, ta yadda ba zai amfani al'umma ba. Sai abu na uku da Barau ya naɗa ka a matsayin kai ne zaka kare shi, ba ilimin addini, ba ilimin boko. In ka tashi faɗar magana ba ka da ilimin saƙa magana ta yadda za a gane magana mai ilimi ne ke magana. Ai kaddara ma na zage ka kurin, na ma zage Barau, kaddara haka ne. To kai a matsayinka na wanda kake neman al'umma, da ka tashi mai mun da martani, tunda kai neman al'umma kake, abin da ka gaya mun haka ne zaka gaya mun dama. To amma na ji daɗi da ka gaya mun haka, wallahi na yi farin ciki, na yi murna. Dama ina son in na faɗa mutum magana irin ku, ku fito ku gaya mun irin abin da ka gaya mun ɗin nan, sai in san cewa lallai kes ɗin, sai in san cewa lallai abin dabi ɗin yin sa za a yi. Kuma in Allah yadda ka ci da ni, amma miya ka sha insha Allah. Ni da kai ba media ba, kana hawa media kana abubuwan ka ba, kai duk ku yi, sai kun yi wata 6 kuna yi, za mu warware. Wallahi za mu warware. Kuma ba za mu daina faɗa ba. APC azzaluma ce, ta zalunci mutane, kuma sanatoci da su aka haɗa kai ake zaluntar al'umma, da gwamnoni da 'yan majalisu da su aka haɗa kai aka cuci 'yan Najeriya. Kuma na faɗa na maimaita, kai kamun kaɗan wallahi baka isa ba. Kuma ni na gaya maka ina siyasar federal ne, ina harka ne ta federal government tun baya ba yanzu ba. Saboda haka mu da muka zo muka kawo mai gidan Barau kan kujerar shugaban ƙasa, ai fa ni bana kallon Barau a matsayin wai wani wanda nake tunanin shi yana gabana. Kuma abin da zan rufe da shi na ƙarshe, na rantse da Allah idan ina son shiga tafiyar Barau, kai ɗan sauro ne ko ɗan, wallahi na fi ka hanya. A Abuja nake a zaune, ina da mutanen da jikin Barau suke, shi kansa Barau ɗin bai sani ba, amma insha Allah zai sani a hankali, tunda ai yanzu yana neman mutane ne. Wallahi ina da mutanen da a yanzu ɗin nan daga inda nake maganan nan, na rantse da Allah in na gama na sauka daga kan tebur ɗin karatun nan, akwai waɗanda in na ɗaga waya na kira su ina so in bi Barau, wallahi Allah matsayin da zan samu gurin Barau, na rantse da Allah ya wuce naka. Domin mutanen da za su haɗa ni da Barau a Abuja ba irin kai hanyar da kuma ka haɗu da shi ba ne, domin kai ɗan jagaliya ne, ni kuma na girme ta, na girme jagaliyar siyasa, ban taɓa yin ta ba kuma na girme ta. Saboda haka yanzu ma ba zan ba. Shi yasa duk abin da muke faɗa ɗin abu ne wanda muke tsammanin zai wayar da mutanen mu kai. Kuma dama shi karatun addini ba kurin ai ta karanto ayoyi ba ne ana fassarawa da hadisai kadai. A'a, lallai duk abin da ya taso Al'umma tana wani yanayi na halin ha'ula'i na wani abu wanda ya kamata a kirawo ko da babban murya ko da kakkausan murya ko da lallausan murya a gyara. Dole ne wannan aiki ne na masu wa'azi, dole sai sun yi. Kuma da kake cewa ni in shiga rigan siyasa, wai in ajiye rigan malanta in shiga rigan siyasa, ai ni siyasa ta ma ta girma taka, wallahi ta girma taka. Saboda haka wannan shine kuma a hirɗinka. Amma in kana ganin ka shirya, za mu ci gaba da yi ni da kai, wallahi mu ɗora. Wallahi tallahi ni zan ɓata maka shi a banza, saboda kana cikin tafiya zaka faɗi maganganun da wallahi wannan kuje wannan office ɗin da Barau baka, wallahi sai ka sauka. Saboda me? Saboda zaka yi barambanta maka. Ni kuma yanzu ba so nake in faɗi magana in burge Barau ba, ba so nake in faɗi magana in burge Tinubu ba ko in burge wani gwamna. Kuma duk mutumin da yake da wani sikirin na taɓa kiransa na ce masa ya taimake ni da ₦10 'yan siyasar Najeriya kafin in ya rufa min asiri, ban yafe ba. Ban taɓa ba, kuma bana fatan nan gaba zan kira wani in ce taimaka min, domin ina da sana'a. Sana'o'i na sun kai wajen shida. Ni nan kasuwanci ma kurin da nake ya kai wajen kala uku, banda sana'o'i da nake yi. Saboda haka ni ina da hanya, ina da tudun dafawa. Shi yasa ba ɗan siyasar da nake jira. Duk wanda ma in akwai masu yin ƙarya da ni su karɓi kuɗin al'umma, to wallahi Allah wanda ya ba su kuɗi su je su riƙe shi ya ba su kuɗin su. In ka ba wani kuɗi da zummar zai bani, ko ka ba wani kuɗi da zummar ya ce maka injini, to na rantse da Allah ya yaudare ka, ka riƙe shi. Ƙarya mutum yake. Ba ƙwandalar wanda ya taɓa bani a siyasance in ban da wancan labarin da na bar na zamanin kamfen na Muslim Muslim ticket da aka raba wa malamai kuɗi, kuma na ce ni ma na karɓa. Daga wannan babu wani ɗan siyasa da ya isa ya ce a yanzu wai maganganun da nake yi wai ya biya ni ne ko kuma ina so ne biya. In ina son a biya ni, ba irin wannan maganganun zan ba. Sai in dinga maganganun da za su ji daɗi, sai in dinga maganganun da PAPC za ta tafa min ta kira ni. Ina da hanyoyin da zan je in samu kuɗi a gurin su, amma na rantse da Allah ba su nake buƙata ba. Saboda haka kuma wannan maganganun da muke faɗa, na ƙudurce wa raina matuƙar ina da rai da lafiya, wallahi mai hana ni faɗar su babu shi, wallahi ba a haife shi ba. In na mutu kuma, wallahi tallahi ba zan je kabari na ina baƙin cikin ya kamata in faɗa ban faɗa ba. Saboda haka wannan ya rage naku.